Manya-manyan mu za a yanke matsaya ta ƙarshe, amma yanzu ina kiran liman mai ritaya da ya zo ya karɓi abin magana don ya gabatar da mai gabatar da lacca ta gaba. Injiniya Abdulrahman, tsohon limamin masallacin gidan rediyon tarayya na Kaduna, tafaddal mashkuran ma'jura.
Wannan tere ra'ayina. Lecture ta gaba kasida ce wadda ke da taken haƙƙin 'yan'uwantaka, to haƙƙin 'yan'uwantakar Falasɗinawa a kan al'ummar musulmin Najeriya, wanda Profesa Babangida Muhammad Gamawa zai gabatar, sannan Profesa Salisu Shehu ya yi taliki. Profesa Babangida Gamawa idan yana kusa sai ya hayo kan dandamali domin ya fara gabatar da wannan kasida. Professor.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، jagorori na addini da na siyasa da na dukkan sassa na al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yawa za su yi mamaki da cewa muna magana akan matsaloli waɗanda suka shafe mu al'ummar musulmi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya mai albarka, me kuma ya kawo wata magana na waɗansu waɗanda suke can nesa, sai a ga kamar cewa wannan magana ba ta zo a kan gurbinta ba. Wala'alla irin wannan ne waɗansu suka yi tsokaci a lokacin da ƙungiyar Islamic Forum a ƙarƙashin ɗan'uwa Profesa Salisu Shehu suka shirya jeri na lakcoci bayan ta'addancin da Isra'ila ta yi daga 7 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Aka shirya jeri na lakcoci da bayanai a kafafen yada labarai, har ma ambasadan Falasɗinu ya je Kano bayan ya zo Kaduna a bisa gayyatar Dr. Ahmad Gumi. Sannan kuma aka yi ta hudubobi. Waɗansu suka yi ƙorafi a lokacin a Kano, suke cewa, "Ga ta malam, ga matsaloli da muke fuskanta na ta'addanci a Zamfara da Katsina da sauran wurare, ana kashe mutane a waɗannan wuraren. Suka za ku bar bayani a kansu, ku zo ku ne mana magana akan wani abu wanda yake can nesa, waɗanda launin fatar mu daban ne da tasu?" To wannan abin da ya kawo haka, rashin fahimtar asalin haƙiƙanin abin da ke faruwa a Falasɗin da kuma haƙiƙanin haƙƙin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mana a matsayinmu na musulmi akan cewa duk inda musulmi yake a ko'ina a faɗin duniya, ɗan uwa ne yake ga wato musulmi. Saboda haka muna da haƙƙi a matsayinmu na musulmi kan cewa mu san tarihi, mu koma zuwa ga Alƙur'ani, abinda aka faɗi game da wannan ƙasa mai albarka. Wannan ƙasa mai albarka, nan ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Tafiya da aka yi da shi cikin dare zuwa Baitul Maqdis, daga nan kuma yayi Isra'i.
Abinda kafirai suka garziyo suke cewa da Abubakar, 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 yau fa mutumin naka ya zo da bayanin da kai ma ba za ka yarda da shi ba. Ya ce mene? Mana ya tafi, ya zo ya ce ya tafi zuwa Baitul Maqdis a cikin daren nan, kuma daga can ma ya je sama ta bakwai ya gana da Allah. Ya ce in kana qad qala faqad sadaqa, inda shi ya faɗa to yayi gaskiya. Ya zo ya ce mana ya ga mala'ika, mala'ikan nan ya sanar da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, da yadda da shi. To yanzu kuma ya zo ya ce an ɗauke shi an kai shi Baitul Maqdis, daga nan an kai, menene abin mamaki? Daga nan ya samu sunan nan Abubakar As-Siddiq. Wannan Baitul Maqdis, bayan an fitar da Yahudawa, Romawa sun fitar da Yahudawa da shekara 500 bayan fitarsu, Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya je ya karɓi makullin wannan birni daga hannun shugabanni na Kirista. Su ma kuma lokacin da suka rufe ƙofa ba su bari musulmi su shiga ba, suka ce sai idan shugabanku ya zo kuma mun gane shi ne. Da ya zo suka gan shi, suka tabbatar shi ne abu wanda aka ba su labari, suka buɗe masa Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ɗin nan ya ci gaba da zama a hannun musulmi har lokacin da aka zo ya sake fita. Daga baya dai kuma Salahuddin Al-Ayyubi ya sake dawo da shi hannun musulmi, wanda daga wannan lokaci bai fita ba har lokacin da kuma 1948 da abin da ya biyo baya, lokacin da aka kafa ƙasar Isra'ila. A lokacin da babu ita, aka kori waɗanda suke su ne iyaye da kakanni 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 tsawon lokaci suke wannan wuri, aka fitar da su. To wanda ya san abin da ke ƙarƙashin wannan da kuma abin da Isra'ila take nufi na mai da agogon tarihi baya akan cewa lallai su ma sai sun sake dawowa su maye wannan wurin, akan cewa su rusa Baitul Maqdis, su rayar da haikal Sulaiman a wannan wurin. Suka kuma ƙudurta akan cewa babbar Isra'ila za ta mamaye dukkan wannan sashe, kai har ma da birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwara, akan cewa nan ma garinsu ne, saboda suna da'awar cewa sun riga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Madinan kuma da suka je gare ta da mafarkin abin da suka karanta a cikin littafin su cewa annabi na ƙarshe zai bayyana ne a garin Madina. Saboda haka shekara da shekaru suka je suka yi ƙaƙa gida a wannan gari, har suka yi ƙoƙarin mamaye wannan gari. Idan Allah ya tashi aiko da annabi, to zai duba su wane ne suka fi yawa a wannan garin, zai duba cewa su ne, ya turo ba Yahudi a matsayin annabi na ƙarshe. To suna tasu, Allah na tasa. Wannan annabi ba a cikin Madina za a haife shi ba, a garin Makka ne, sannan ya hijira zuwa Madina, kuma za su gan shi, za su gane shi. Suka gan shi, suka gane shi, amma kuma suka kafirce masa, suka ci gaba da yakarsa. To wannan tarihin dai shine abin da suke nema su mayar da daga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu a yaƙin Khaibara. Har ma akwai lokacin da suke faɗa, wal iyadu billah, al yawm bi yawmi Khaybar, al yawm bi yawmi Khaybar. Ɗaya maganar kuma ba zan iya faɗanta ba saboda abin da ta kunsa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana haƙƙin ‘yan uwantaka, ya ce wato innamal mu'minuna ikhwa, duk muminai ‘yan uwan juna ne. Bai bambanta ba akan cewa ‘yan ƙasa kaza, muminai ‘yan Najeriya ‘yan uwan juna ne, ko kuma muminai ‘yan Chadi, ‘yan Nijar ‘yan uwan juna ne. A'a, baya bambantawa. Duk inda musulmi yake to ɗan uwansa ne a ko'ina yake. Muna da akwai haƙƙi a kanmu abinda ya shafi ‘yan uwan musulmi waɗanda suke Falasɗin, akan cewa lallai mu kawo musu agaji, mu kawo musu taimako, saboda irin hali na kakanikayi da suka samu kansu a ciki. Me suka samu kansu a ciki? Yanayi ne da hali Wato na ƙasƙanci da wulaƙanci da tozartawa da zubar da jini da yin ta'addanci irin wanda ba a san shi ba a tarihi na ɗan adam da ya gabata. Ana ba da tarihi na abubuwa da suka faru munanawa, zuwan Holako, yadda ya shiga garin Bagadada, har ana faɗa a tarihin, duk da waɗansu suna magana game da tarihin, wato sashi na tarihin, akan cewa lokacin da suka shiga Bagadada, littattafai na tafsiri da hadisi da sauran littattafai na addinin musulunci aka zuba su a cikin kogin wato da yake Bagadada, har ya kasance kamar gada wadda ake takawa a wuce ta kai. Aka karkashe dubun dubata na daga wato mutanen da suke Bagadada, maza, mata, yara, tsofaffi da makamantansu. Amma abinda yanzu musamman a cikin waɗannan shekaru guda biyu, daga 7 ga wata na Oktoba shekara ta 2023 zuwa yanzu, irin ta'addancin da Isra'ila ta yi wato a Falasɗinu ya wuce abin da muka sani na daga tarihi. Hatta abin da suke ta faɗa na daga Holocaust wanda wato shugaban Jamus ya yi musu, wato bai kai irin wannan ta'addancin da su suke yinsa ba. Kuma wannan suna mai da shi a cikin cewa lallai duka kowa a duniya ya yarda, ya amince, ya yi imani. Imani ne ma aka mai da shi yana daga cikin rukunai na imani a demokradiyyar zamani, akan cewa kai imani an yi Holocaust, an kashe Yahudawa. To mu ma za mu ƙara wannan cewa yana daga cikin rukunai na imani a zamanin demokradiyya ta yanzu, a yi imani, a yarda. Wannan kan ba imani wato na ji ba, na zuciya, wanda mun gani ne ainihin yaƙin na irin ta'addanci da kisan kiyashi da wato Isra'ila ta yi wa wato ɗan uwanmu musulmi waɗanda suke Falasɗin. Idan aka bi wato alƙalami, an nuna cewa zuwa yanzu a cikin shekaru biyun nan an kashe mutum 67,000, 67,000 daga cikin musulmi waɗanda aka kashe su. A cikinsu 12,000 mata, 17,000 yara, sannan kuma 10,000 waɗanda ba a san ma wato yanayin da suke ciki ba, saboda ginin da suke ciki an rusa shi, har da su gabaki ɗaya an yi musu kabari, ba a san waɗanda suke ciki ba, maza ne, mata ne, yara ne da makamantansu. A cikin mutanen da suke Gaza, sama da miliyan 2.300, dukkan waɗanda suke cikin wannan yanki an fitar da su daga cikin gidajensu, daga gabaki ɗaya 100% wannan an gama da su, an fitar da su daga cikin gidajensu. Sannan kuma ga irin ta'addanci da aka yi, gine-gine kashi 82 na gine-gine dukkansu an rusa su. Asibitoci wanda a tarihi ko kuma a tsari na demokuraɗiyya da ake ciki cewa yana daga cikin wato war crime, babban laifi a yaƙi, a kai hari zuwa ga asibiti. Da Isra'ila ta rusa asibitoci, ta kashe likitoci, ta kashe ungozoma, ta kai hari zuwa ga makarantu na yara ƙanana, ta kai hari zuwa ga makarantu na jami'o'i, ta kai hari zuwa ga inda matatan ruwa, ta kai hari zuwa ga inda ake samar da lantarki, ta sai kai hari zuwa ga inda yake hanya ce, saboda haka babu wani abin da yake gudana. Mutane suna cikin yunwa da ƙishirwa, an shiga hali wato wanda yake na ƙaƙanikayi, har ya ta kasance a duniya waɗanda suke ba musulmi ba a ƙasashen Turai, rahama wanda Allah subhanahu wa ta'ala yakan tusa ta a cikin zuciya ko ba ta musulmi ba, waɗanda suke ba musulmi ba da rahama da tausayi da jin ƙai suka cewa kai ba za su iya da wannan ba, suka zo suna zanga-zanga ga ƙasashensu, suka kuma fito suka yi ƙundumbala, suka tara abin taimako da magani da abinci da sauransu, suka ce sai sun kai zuwa ga Gaza, ko da ko za a kai musu hari a karkashe su. Domin kuwa Isra'ila ta kai hari ga waɗanda suke masu kaiwa taimako ne, Ta kai hari ga 'yan jarida, ta kai hari ga dukkan wanda wato bai halatta ko da yaƙi ake yi a ce an taɓa shi ba. To waɗannan abubuwa suke wajabta mana akan cewa mu a matsayinmu na musulmi a wannan ƙasa wajibi ne mu yi la'akari da wannan hali da ake ciki ya shafe mu, abin da ya shafi ɗan uwanka musulmi a ko'ina ya shafe ka. Na farko, haƙƙin da ke kanmu mu sa musu a cikin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu sauƙi, ya kawo musu mafita, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da su gidajensu lafiya, ko da yake babu gidajen, ya mai da su filayensu lafiya, saboda yanzu sun koma amma babu gine-ginen. Saboda haka rumfuna ne, rumfunan kuma babu su, suna buƙatar wanda zai kai musu tanti. Tanti taimakon da suke buƙata kenan, ba bulo-bulo na siminti ba yanzu, a'a, tanti inda za su saka rumfa su fita daga wato daga rana. Suna buƙata daga gare mu irin wannan tallafi bayan addu'a wadda ita ce ƙololuwa wadda wato musulmi za su yi. Na biyu, akan cewa iya abin da za mu iya tarawa daidai ƙarfinmu, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Muna cikin talauci, muna cikin hali na gagani yi a wannan ƙasar. Akwai sassa da yawa dubun dubata a cikin wannan ƙasa waɗanda suke buƙatar agaji da tallafi da taimako daga gare mu, mu ba su. Sannan kuma waɗanda suke nesa kada mu haramta musu, su ma waɗannan 'yan uwanmu ne musulmi, suna da haƙƙi a kanmu game da wato kai musu taimako. Sannan kuma na wato na uku, cewa lallai ƙungiyoyin musulmi, ƙungiyoyin musulunci, musamman a irin wannan rumfa, su rubuta bayanai na Allah wadai zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations. Sau da yawa saboda ana ɗauka ya taƙaita ne zuwa ga ƙasashen Larabawa, ba a ji ƙorafi da kuka daga sauran al'ummar musulmi a sassan duniya ba. To a isarwa Majalisar Ɗinkin Duniya, in an kai musu rekwad yana nan, ko da walau ba a dahi, ko da bayan shekara da shekaru ne, yana nan a cikin rajista akan cewa musulmin Najeriya sun kai ƙorafi da yin Allah wadai da abin da ake yi wa 'yan uwansu musulmi a wato Falasɗin. Sannan na huɗu, a buɗe ƙofa ta tattaunawa da wakilanmu waɗanda suke wakiltar mu a majalisa ta tarayya, zauna da su a tattauna da su a irin wato abin da yake damunmu a cikin zukatanmu, a sanar da su, sannan kuma a rubuta musu takardu domin su ja hankalin sashen ɓangaren zartarwa akan cewa lallai Najeriya kada ta kuskura. Alhamdulillah, kuma daga bayanan da duk suka fito daga jami'ai na gwamnatin tarayya suna nuna cewa wato ba sa goyon bayan abin da gwamnatin Najeriya ba ta goyon bayan ta'addancin da Isra'ila take yi. To wannan yana buƙatar a ƙara ƙarfafa su akan cewa to lallai wannan shi ne ya dace da manufofinmu da burinmu, cewa lallai gwamnatin Najeriya ta la'anci abin da Isra'ila take yi, kuma ta yanke wato dukkan hulɗa ta jakadanci da ita, musamman kuma wato irin kasuwanci da ake. Wani lokaci za ga cewa da suna an yanke alaƙa ta wato dangantaka ta jakadanci, amma kuma ana hulɗa wadda take ta kasuwanci da su, wanda yana ƙarfafa musu wato abin da suke. Sama da shekara kusan 20 na gabatar da wata lacca a Bauchi, sai na ɗauko Coca-Cola na riƙe da shi a gefe na. Wani bawa Allah ke mamaki ce, ah, to wannan malamin Coca-Cola tasa ce yake cin cewa kada a sace, kada a ɗauke. Ta wani ce, a tunda aka ɗauka akan cewa a ƙauracewa Coca-Cola, daga wannan lokacin ni dai ban sake shan Coca-Cola ba sama da shekara 20 a yanzu. In za a yi haka, yana daga cikin abin da za mu yi domin na Isra'ila ne, mu ƙauracewa wato abubuwan da suke fitowa daga gare su, zai karya musu tattalin arzikinsu da suke amfani da shi suna tozartawa ‘yan uwanmu musulmi waɗanda suke waɗannan wurare.
To ba zan bari sai an tsai da ni ba, sauran bayanai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ƙwarai da gaske, Profesa Babangida Gamawa, da wannan mukala ta haƙƙin yan'uwantakar Falastinawa a kan al'ummar musulman Najeriya. Zan so kira Profesa Salisu Shehu domin ya zo ya yi ta'aliki a kan wannan mukala da shi Profesa Babangida Gamawa ya gabatar. Akram kallah.
الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ina gabatar da gaisuwa ta girmamawa ga shugabanninmu da malamanmu da dukkan jama'a ta musulmi da muke cikin wannan zaure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An haɗa ni da aiki yayin da aka ce na zo na yi ta'aliki bayan malamina Professor Muhammad Babangida Muhammad ya gabatar da jawabi akan wannan maudu'i. Hakika malam ya yi adalci ga wannan maudu'i da aka bashi, tun da ya ɗauko bayani tun daga tarihi ya dire har kan halin da ake ciki yanzu a wannan ƙasa ta Falasɗinu. Kamar dai bai bar wani abu da za a iya yin bayani a kai ba. Don haka na yi tunanin ya kamata na ɗan karkatar da akalar maudu'in, na ɗan gabatar da jawabi da zai sanyaya mana zukata dangane da wannan ƙadiyya ta wato yaƙin, musamman yaƙin da aka gabatar a kwanan nan a Gaza. Abin da nake so na ce shine, wannan yaƙi da aka gabatar a Gaza wanda ya gabata, tun abin da ya sa nake cewa aka gabatar, saboda an ce an yi ceasefire, an tsaida musayar wuta, amma yaƙin bai ƙare ba. Amma ina nufin wannan da i gudana wanda aka yi ceasefire 'yan kwanakin da suka gabata, yaƙin nan an yi shi ne ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko ita ce yaƙi ta fuskar musayan wuta na nuna ƙarfin soja da neman durƙushe ko wato ainihin misali halakar da ɗaya ɓangaren. Fuska ta biyu ita ce ta fuskar media. Fuska ta uku ita ce ta fuskar siyasa. To ina tabbatar mana, ya jama'ar musulmi, wato a dukkan wayannan fuskokin guda uku Isra'ila ce ta yi hasara. Tabbas, kamar yadda malam ya yi bayani, Isra'ila ta karkashe musulmi har kusan 70,000. Wannan ma alƙaluman da aka samu kenan, domin akwai gawawwaki da yawa wanda wato buraguzan gini suka binne su, wanda ba a iya fito da su ba, wasu ma zuwa yanzu sun riɓe. Sannan kuma ta gama rusa dukkan abin da ake kira albuniyar tahtiya, duk wani means of livelihood, hanyar rayuwa gaba ɗaya a Gaza ta rushe shi. Amma haƙiƙa Isra'ila ita yi ta hasara, ko da ta fuskar soja ita ta yi asara. Asara ta farko ita ce wato abin da ɗan ƙwairo yake faɗa a cikin waƙarsa, yake cewa biredi mai kumburin banza, biredi mun gane cikinka iska ne. Wato Isra'ila ta razanar da ƙasashen Larabawa da ke yankin gaba ɗaya, sun razana. Ana jin wato suna jin cewa ba yadda za a yi ka iya takalar Isra'ila, saboda duk yaƙoƙin da suka yi a shekarun da suka gabata, cikin kwana 3 ko ƙasa da sati guda Isra'ila ta gama da su. Sai ga shi shekara 2 a jere. Wannan fa ba gwamnati ba ce, Hamas ba gwamnati ba ce, ƙungiya ce, amma shekara 2 a jere Hamas sun riƙe wuta, Isra'ila ta kasa cin ɗunguminsu, ta kasa Wato ainihin misali gamawa da su. Wannan ya fitar da tsoron da ake ji na Isra'ila a zukatan wato ainihin misali ƙasashen Larabawa da suke wannan kewayen. Kuma sannan babbar asara ita ce wannan lokaci da Isra'ila ta ɗauka wajen shekara 2 tana yaƙi ya raunana Isra'ila ta fuskoki da yawa, musamman ta fuskar tattalin arziki. Ba don ma saboda tana samun goyon baya daga Amerika ba, da ba za ta iya kaiwa sati wato abin nan shekara 2 nan tana wannan yaƙin ba. Kuma wannan tsai da yaƙin ba akan girma da Allah aka yi ba, saboda tabbas wato ba yadda za a Isra'ila ta ci gaba da yin wannan yaƙin ba ta durƙushe ba. Don haka wato ainihin misali ta fuskar ƙarfin soja ma Isra'ila ta yi hasara. Wani abu na biyu shine daga cikin manufofin da ta ayyana gaba ɗaya akan take so ta cimma a wannan yaƙin ba ta samu ko ɗaya ba. Na farko, ba ta iya da ƙarfin soja ba ta iya ƙwato hostages, wato waɗanda aka kama su aka tsare su ba a Gaza, wanda wannan wato misali ya fito da ya tona mata asiri, domin ana ganin cewa ta hanyar leƙen asirinta da yanzu yadda ake amfani da artificial intelligence a yaƙi da sauransu, yaya za a yi Isra'ila shekara 2 amma ta kasa maido da hostages ɗin nan, sai da aka je teburin yarjejeniya tukunna aka iya mayar mata da hostages ɗin nan. Wannan hasara ce ga Isra'ila. Sannan kuma wato ainihin misali abu na biyu shine cewa wato kamar yadda Sun Tzu ya faɗa, wani mawallafi ne na Chinese da ya rubuta littafi akan The Art of War. Littafin ya rubuta shi wajen sama da shekara 2000. Ya ce duk ƙasa komi ƙarfinta, in dai ta ɗauki tsawon lokaci tana yaƙi, to sai ta yi rauni. Sannan kuma komi ƙarfin ƙasa in dai har ta yi shekara 10 tana yaƙi, to wannan ƙasar wannan daular sai ta ruguje. Don haka wannan wato shekaru 2n da Isra'ila ta ɗauka tana wannan yaƙin, hakika ta gamu da asarori da yawa. Fuska ta biyu ta yaƙin shine fuskar media. A nan ma Isra'ila ce ta yi asara. Hamas ko kuma Falasɗinawa sun yi nasara, gagarumin nasara a nan. Kafin wannan yaƙi, duniyar Turai ko kuma duniyar gabacin duniya gaba ɗaya da sauran ƙasashe masu yawa, har ma da wasu daga cikin ƙasashenmu na Afirka, duka suna ɗaukar cewa Falasɗinawa 'yan ta'addanci ne. Gwamnatoci da yawa suna ɗaukar cewa abin Falasɗinawa 'yan ta'addanci ne. Amma a dalilin wannan yaƙi na Gaza, abinda malam ya faɗa mana, yadda wato ainihin misali ƙasashe da dama, al'ummai da dama suka tashi suna zanga-zanga, suna cewa "Free, free Palestine, free." Duk duniya an gamsar da ita cewa Isra'ila azzaluma ce. Don haka Isra'ila ta yi asara ta fuskar yaɗa labarai, Isra'ila ta yi asara, kuma Falasɗina su suka yi nasara. Kuma wannan na daga cikin manufofin da 'yan Hamas suka bayyana akan wato abin nan Dufanul Aksa. Suka ce duniya tana nema ta manta da ƙadiyyar Falasɗinawa, yaya za a yi a farfado da wannan ƙadiyya don a faɗakar da duniya? Tabbas Falasɗina sun yi nasara ta fuskar midiya, domin wato hatta 'yan jarida masu tsananin gaba sai da suka dawo suka yadda cewa zaluntar Falasɗinawa ake yi. Ta fuskar siyasa, Isra'ila ta yi hasara, domin wannan yaƙin alhamdulillahi ya tabbatar da an mai da Isra'ila saniyar ware, an mai da Isra'ila cewa ƙasa ce wacce take ta ta'addanci. Mu duba mu gani ga irin nasarar da wato Falasɗinawa suka samu a siyasance ta fuska biyu. Na ga mai abin da ya zo. Fuska ta farko ita ce ƙasashen da baka taɓa tsammanin cewa za su yarda da kafuwar ƙasar Falasɗinu ba sun fito sun yi shela a duniya. Ingila, wacce ita ce algungumar da ta kafa ƙasar Falasɗinu, ta fito ta shela a duniya cewa a ƙasar Isra'ila ta fito ta ce ta yadda da halaccin kafuwar ƙasar Falasɗinawa. Faransa, Spain da sauran ƙasashen Turai wanda baka taɓa tunanin za su yadda da kafuwar ƙasar Falasɗinawa. Kaga wannan nasara ce a siyasance ga hasara ce ga Isra'ila.
Fuska ta biyu, wato duniya da gwamnatoci da al'ummai duka sun tsani Isra'ila. Za ka iya ganin haka lokacin da Netanyahu ya je yin bayani a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ga ƙasashe nan sama da 70 sun tashi sun yi walk out, sun ce ba za su saurari wannan ɗan ta'addan ba. Don haka wato misali Falastinawa sun yi nasara, Isra'ila ta yi asara a wannan yaƙin, amma yaƙin bai ƙare ba. Shi yasa duk haƙoƙin da malam ya yi bayani na Falastinawa a kanmu ba su gushe ba. Yanzu ko dan saboda maido da gina Gaza, akwai haƙƙi na cewa mu taimaka gwargwadon abin da za mu iya taimakawa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwarai ƙwarai da gaske, Professor Salisu Shehu. In muka dubi jadawalin da ke gabanmu, za mu ga akwai break, amma bisa shawara da shugabanni suka bayar, za a ci gaba da gabatar da waɗannan kasidu, tunda duka kusan a iya cewa minti 40 ne za a iya ɗauka, ko mu ce 50, a kammala su ga baki ɗaya, sannan a tafi break ɗin, tunda galiban duka matafiya ne. Sai a yi haƙuri da wannan sauyi da aka samu. Zan kira Dr. Ibrahim Disina domin ya gabatar da waɗanda za su gabatar da kasida ta gaba. Ita ce Hausawa da Fulani abu ɗaya ne a musulunci ko kuma al'ummar Najeriya. Wannan kasida akwai Malam Ibrahim Ado Kurawa, wanda shi zai gabatar da wannan kasida. Sannan akwai babban shehin malami Sheikh Ibrahim Khalil, shi zai yi taliki. Saboda haka Malam Ibrahim Ado Kurawa, idan ana kusa sai a hayo domin a gabatar da wannan kasida, kuma ita ma kamar sauran minti 20 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Alhamdulillah, manyan malamai da sauran 'yan uwana almajirai. Kamar yadda muka sani, ni zan takaita akan menene asalin wannan rigima ta wanda suke son su kawo ta tsakanin Hausa da Fulani. Tunda duk mun san mu 'yan uwan juna ne, wannan ba sai na yi bayani a kai ba sosai saboda ƙarancin lokaci. Kuma wanda mu kalli abin asalinsa, menene asalin wannan fitina da kuma ina ake son a kai a Najeriya. To na farko dai, ita al'ummar Hausawa ba ƙabila ba ce. Ya kamata mu san wannan cewa ba ƙabila ba ce Hausa. Hausa al'umma ce, wato abinda Bature ke kira nation. Idan muka fahimci wannan cewa Hausa nation ce, babu wannan matsala, za mu fuskanci menene asalinta. Kuma idan muka duba tarihin ɗan adam, ta ina aka fara samun nation, ya aka yi suka kafa, kuma sauran ƙasashen duniya ta ya aka yi suka yi maganin wannan matsaloli, mu kuma me yasa aka kawo mana, ina muke kafin wannan, su waye kuma suka kawo wannan matsala. Na farko dai, idan kana maganar nation, za ka samu ƙasashe da yawa irin su China, irin su Ingila, irin su Iran, wanda yake duk sun kafu ƙabilu daban-daban ne, amma suka zo suka haɗe suka zama ɗaya. To mu kuma a wannan ƙasar, ta yaya aka yi muka fara zama muka haɗe muka zama ɗaya tsakanin Hausawa da Fulani da Bare-bari da Nufawa da Igala da Yarabawa da sauransu? So idan muka fahimci wannan, za mu ga kuma wane ne yake son ya rusa wannan abu, saboda matsala ce ta identity, wanda yake shi identity mutane ne suke yi wa kansu, kuma yana canjawa zuwa lokaci. Me ya faru a wannan nahiya tamu da har muka kawo kanmu haka? Mun san cewa daga shekara 500 da suka shige, Fulani da Hausawa suka fara cakuduwa su zama abu ɗaya. Kuma da lokacin da Shehu Usman Dan Fodio ya zo, aka kammala wannan. Kafin wannan lokaci, duk wanda yake da harshen Bahaushe Bahaushe ne idan shi musulmi ne, amma idan ba musulmi ba ne, ba wanda zai ce masa Bahaushe, sai ya ce masa Bamaguje. Saboda haka akwai bambanci tsakanin Bahaushe da Bamaguje tun kafin zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo. Kuma da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo, aka sake tabbatar da wannan. Me yasa Shehu Usman Dan Fodiyo ya wannan? Me yasa Shehu Usman Dan Fodiyo ya nasara? Me ya faru bayan Shehu Usman Dan Fodiyo? Saboda idan ka duba tarihin Afirka baki ɗaya, babu wanda ya kafa daula irin ta Shehu Usman Dan Fodiyo. Babu wanda ya ci nasara a siyasancen zamantakewa irin Shehu Usman Dan Fodiyo. Saboda daular Sokoto ta fi kowace arziki, ta fi kowace yawan mutane, ta fi kowace a ƙabilu da yawa da cakuduwa. Amma kuma kafin Bature ya zo, ta fi kowace daula ci gaba. Mu kuma me isa muka lalace yanzu? Ɓangaren daular Usmaniya ɗin nan yanzu shine mafi koma baya a Najeriya. To na farko, kafin zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo, wa'annan ƙasashe, ƙasashen Hausa, mun san yadda suke da irin fitattun da suka addabe su. Amma da Shehu ya zo, ya yi da'awarsa na haɗin kan mutane. Saboda shi musulunci duk inda ka je a duniya magana haɗin kai yake. Mun ga akwai ayoyi a cikin Suratul Hujurat da sauran wurare da aka yi magana yan uwantaka. Saboda haka duk inda musulunci yake, haɗa kan mutane yake. Idan ka je yanzu Iran, ba za ka iya bambance Balarabe na asali da mutumin Fasha na asali ba. Idan ka je Pakistan, za ka ga Urdu da ya haɗa kowa. Idan ka taho nan ƙasar mu ta Afirka, za ka ga Aswahili, za ka zo ka samu Hausawa, za ka tafi ƙasashen Maghrib, za ka samu Larabawa. Saboda me? Saboda musulunci yana ƙarfafa wannan. Saboda haka lokacin da Shehu ya zo, ba abin da ya yi sai dan ya tabbatar da haɗin kan mutane. Kuma ya zama cewa Hausa ita ya ɗaukaka. A wannan lokacin da sun ga dama za su ɗaukaka harshen su na Fulatanci, amma ba su ba. Saboda akwai wani wanda ya rubutu, ana ce masa Lamin Sani, ya ce menene su wa'annan mutane da su Shehu Dan Fodiyo suka yi? Ai abin da ya sa suka samu ci gaba, saboda sun ɗaukaka harshen Hausa, ba su ɗaukaka ƙananan harsuka ba. Su ga Kiristoci duk inda suka je ƙananan harsuka suke ɗaukakawa, sai ka ga ana samun bambantan mutane. Amma a wannan nahiya ta ba a samu wannan ba. Kuma a wannan lokacin da Shehu Dan Fodiyo ya zo, wannan ƙarni na 19, abubuwan da ya fito da su ko ina a duniya za ka iya kwatanta su da wannan ideas ɗin na kafa al'umma. Abin da ya faru a France, abin da ya faru a Germany, abin da ya faru a wurare daban, duk babu wanda ideas ɗinsa na Shehu ba su wuce nasa ba. Saboda Shehu ya karanci wannan nahiya tamu, ya san bukatun mutane, kuma daga cikin abubuwan da ya karanta shine abin da ya samu da mutane suke ɗauka a kai. Kuma a wannan lokaci an samu ƙalubale guda biyu wanda yake duk malaman tarihi sun tabbatar da wannan. Dab da lokacin da Shehu yake ƙoƙarin ya kafa wannan daula, su ma Kiristoci su Bishop Ajayi Crowther bayansa, su ma suna ƙoƙarin su kafa a ƙasa wadda take akan tsarin Kirista, missionaries suka zo. Saboda haka amma ta Shehu ta fi tabbata. Kuma idan ka duba tarihi, an samu Mali, an samu Songhai, amma babu wanda tasirinsa ya ci gaba har zuwa yau sai daular Shehu Usman Dan Fodiyo. To saboda haka su kuma mutane suna ganin cewa idan ba su rusa wannan ba, ba za su samu dama yadda za su ci gaba da mulkin su na mallaka ba. Su kansu duk malaman tarihin Najeriya sun tabbatar cewa babu abin da aka fara yin sa na kafa ƙasar Najeriya sai jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Shine farkon tubalin kafa Najeriya. Saboda me? Saboda ta kawo haɗin kai tsakanin Hausawa da Nufawa da Igala da Bare-bari da duk wani mutum da yake a wannan nahiya. Saboda haka ga wannan shine farkon asasin kafa Najeriya. Saboda Najeriya ƙasa ce da ta haɗa ƙabilu da yawa. Ya za a samu zaman lafiya idan ba a samu wani tsari da zai haɗa kan kowa ba? To shi su suka fara wannan. Kuma wannan abin da suka yi suka haɗa kan mutane, shi ya sa ƙasar da suka kafa ta fi kowace tattalin arziki. Lokacin da Nasara ya zo wannan ƙasar nan, babu wata ƙasa da ta kai wannan daular arziki. Saboda me? Saboda irin tsarin da Shehu Dan Fodiyo suka bi suka kafa wannan, da irin abubuwan da suka rubuta da tsare-tsarensu, kamar abin da Shehu Muhammad Bello ya rubuta a Usulul Siyasa, da kuma yadda suka kafa tsarin ilimi. Sarki Musulmi Muhammad Bello ya kafa makaranta a Silame, ana ɗaukar mutane daban-daban daga ko'ina. Saboda haka duk wannan tsari ne wanda yake ba a san shi ba a wannan nahiya, amma suka fito da shi kuma suka ɗora mutane a kai. To ta ina aka fara samun wannan matsaloli? Tunda su wa'ancan Kiristoci su Bishop Ajayi Crowther da sauransu, su ma suna da nasu manufar. Saboda haka ya za a yi a samu wannan matsala da za a samu?
A shekarar 1895 sai mushan suka fara zuwa wannan ƙasar. Da suka zo sai suka rubuta bayani cewa ai idan ba a raba Bahaushe da Bafulatani ba, ba za a samu damar Kirista ya tabbata ba. Wani wanda ake ce masa Reverend Robinson shi ya fara faɗan wannan cewa dole a san hanyoyin da za a raba tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Idan aka yi wannan sai addinin Kirista ya tabbata. Saboda mai? Saboda Shehu Dan Fodiyo ya canja adalci na mutane. Ya zama cewa a wannan lokaci ana maganar musulmi da kafiran amana wanda su ne maguzawa, sannan kuma da arna. To idan baka zo ka cire wa'annan mutanen daga ciki ba, ka ɗora musu ƙabilanci, su ba za su samu wannan gajiyar ba. Kuma a dalilin wannan ya sa cewa har daular tasu ta kafu. To saboda haka su kuma suka ga idan ba su zo sun raba tsakanin musulmi, musulmi sun raba su akan kabilanci ba, to ba za su samu wannan nasara ba. Saboda haka irin su Miller da ya zo ya zauna a Wusasa da sauransu suka rinka ɗiban yara, suka rinka kawo wannan da'awar cewa dole a raba musulmi, a cire ma sarakuna, har Sarkin Zazzau ya cire shi, Reverend Miller ya sa a cire shi, saboda suna ganin cewa idan aka ba su su Fulani ne, ai Hausawa musulunci bai dame su ba. Bayan sun manta cewa shekaru 500, 300 da wani abu kafin zuwan Shehu Dan Fodiyo, su Muhammadu Rumfa sun yi tajdidi, sun yi tabbatar da musulunci. To idan ba su fitar da wa'annan ba da suka zo da wannan tsari, su ba za su yi nasara ba. Saboda haka su Miller suka fara yin irin wannan, suka fito da cewa a raba tsakanin Hausawa da musulmi, sarakunan Fulani ma a kore su. Sannan Lugard kuma ya zo, shi kuma a tsarin mulkin Lugard shine dole a tabbatar da kabilanci, a ce kowa kabilarsa daban. Amma kaga za su zo su faɗa maka wani labari su ce ai Lugard Fulani yake so, wa yake so? A'a, shi abin da yake gabansa kawai ya za a samu bambancin mutane, kai kabilar ka daban, wannan kabilarsa daban. Idan ba a yi wannan ba, to kaga ba za su yi nasara ba. To saboda haka sai aka samu ga mushan, ga 'yan mulkin mallaka, su kuma me suke son su kawo? Sai suka haɗa baki tsakaninsu cewa dole a samu wannan bambanci. In suna son su kawo fitina sai su ce Bahaushe, idan suna son su kawo wata fitina sai su ce ai Bafulatani ne ya sa shi. Sai kuma aka samu mutane wanda suka yi shi a karance, a bokance, a jami'o'i, suka rinka rubuta tarihi iri-iri daban-daban, su zo su nuna cewa ai kabilanci shine babban abin da ya sa mutane. Misali irin su John Paden, su MG Smith, wanda ya shekara 50 ina karanta tarihi, ina rubuta abubuwan tarihi da suka shafi al'umma, wanda da wuya ka samu malamin boko irin namu wanda zai zauna shekara 50 yana wannan bincike. Su kuma suka yi ta yi suna fito da ɗalibai, har ta kai a ABU aka samu wani ana ce masa O'Connell, wanda lokacin Murtala aka kore shi saboda wannan abin da ya rinka daddasa, ya samu ƙabilu daban-daban, ya ce kowanne ya je ya rubuta tarihin ƙabilarsa, yadda za a fito da tarihinsu, a bambanta su da Fulani, a nuna musu cewa ai Fulani su ne suka cuce su, su suka kawo fitina, su ne suke kaza, su ne suke kaza. Duk wannan ƙoƙarin a ɗora su akan wannan, ya zama an samu irin wannan su Reverend Kuka da sauransu, wanda su abin da suke yi kawai ya za su dasa wannan ƙabilanci don a rusa wannan al'umma. To ana nan kuma gashi har Allah ya kawo wani zamani, an zo an yi demokuraɗiyya, an kawo mutane daban-daban da ra'ayinsu, sai kuma wasu suka bullo daban cewa su kuma abin da suke so ya za a yi a raba Bahaushe da Bafulatani. Suka fara ta cewa a'a, ai Fulani sun yi mulki, dole a cire sarakuna daga tsarin mulki a bawa Hausawa, wanda yake wannan ba shi ne dalili ba. Dalilin mulkin da aka yi a wannan ƙasa ba a ɗora shi akan ƙabilanci na cewa Bafulatani shine zai zama sarki ko Bahaushe shine zai zama sarki ba. Ai tun farko ma wanda suka zo jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo sun yi shi ne a bisa ga ilimi, wanda suke almajiransa su suka zo suka yi wannan. To saboda haka ba abu ne wanda yake an ɗora shi akan asasin ƙabilanci ba. To amma idan ba su fito da wannan ba za su kusa ba. Suka haɗa kai da wa'annan mutane da wanda suke a ƙasashen waje da sauransu, dan in aka kawo wannan ƙadiyya a cikin al'umma za a samu damar da za a yi. Kuma wannan project ne na siyasa, an fare shi tun jamhuriya ta farko, lokacin da aka bata jam'iyyun siyasa. Awolowo ya zo a ita arewacin Najeriya ya fici mutanen da zai fita, Zik ya zo arewacin Najeriya ya fici mutanen da zai fita. Da aka zo Sardauna kuma, Allah ya ji kansa, shi kuma ya zo da cewa lalle a haɗa kan mutanen arewa, kowace kabila ko ma me kake yi, ya zama cewa mutanen arewa suna kai ɗaya. To sai suka ga cewa idan ba su raba kan mutanen arewa ba za su samu dama ba. Sai aka zo za a yi census Lokacin jamhuriya ta farko, duk gaba ɗayansu sai suka yi ittifaki cewa su yi aron gizo a census, su ƙara mutanensu. Da suka yi wannan ba su yi nasara ba, aka zo aka yi ƙasaitacciyar rigima cewa ya za a yi ce mutanen arewa ba su suka fi yawa, saboda idan ba su soke yawan mutanen arewa za su samu buƙata. Saboda haka sai suka fara amfani da sojoji, suna gaya musu maganganu. Shine abin da ya haddasa kuɗin Nzeogwu. Su kuma suka zo suka ce abin da za su yi shine su kawo Awolowo ya zama shugaban ƙasa. Shi kuma Awolowo ba abin da ya tsana a rayuwarsa shine ya ga ya raba kan musulmi. Baya son musulmi a ƙasar Yarbawa kansa ya haɗe, saboda idan ba wannan yau zai samu biyan buƙata ba. Idan ya zama cewa musulmin ƙasar Yarbawa sun haɗa kansu, sun haɗa musulmin arewa, to magana ta ƙare a Najeriya. Wannan siyasa ce baya so. Saboda haka sai ya rinka nuna mutanen su cewa ai ƙabilanci da musuluncin ma da addinin Kiristan ma duk ɗaya ne. Saboda me? Saboda ya samu cin wannan gajiyar. Kuma abin da ya zo ya dasa arewa da aka yi aka juyin mulki, sai ya zama cewa duk 'yan siyasan nan na arewa, manyan 'yan siyasa, Joseph Tarka, Paul Unongo da sauransu, sai suka fuskanci cewa ashe Awolowo ba abokin amanarsu ba. Saboda haka da aka dawo 1979 sai suka ce ba za su koma ɓangaren Awolowo ba. Shi yasa Joseph Tarka ya koma NPN. Saboda haka duk wannan abu wani abu ne na siyasa, saboda ya za a raunana mutane, ya za a kawo fitintunu. An kawo wannan ba ta yi nasara ba, an kawo Boko Haram ba su yi nasara ba, to ta ina za a shigo mutane a watsa su? Kuma idan ka watsa, ka raba kan Hausawa da Fulani, ka watsa Najeriya. Saboda kamar yadda na faɗa tun farko, Hausa is a nation, ba wai kabila ba ce. Kuma an ka je duk duniya za ka gani, idan ka tafi Britain, ai mutanen da suke a Ingila ba Turawa ba ne asalinsu, wasu ne suka zo Anglo-Saxons, kuma su Germans, amma yau suka kafa wannan ƙasar saboda wannan su zauna lafiya tsakaninsu. Babu inda ake yin irin wannan, ba a taɓa samu ba. To amma idan ba su rusa mu ba, sun shigo da wannan siyasar, an zo an ce an ƙwace wa Bahaushe yanci. Kuma an ka duba duka duk mutanen da suke maganar nan, asalinsu ma ba Hausawan ba ne, ba kuma musulmi ba ne, amma saboda su cimma wannan buri na siyasa suka fito da ita. Za ka ji su ma daga ƙarshe yanzu ma sun fito sun ce ai duk wani Bahaushe ko ba maguje ko Kirista dole ya ɗauki Hausa a matsayin fiye da addinin Musulunci. To ina za a samu wannan? Kaga hanya ce ta rusawa. Abubuwan suna da faɗi. To amma alhamdulillah, ina fata na ɗan faɗi abin da zan faɗa, kuma malami na zai zo ya gyara abin da ban faɗe shi daidai ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Ibrahim Ado Kurawa, da wannan kasida da ka gabatar akan abin da ya shafi Hausawa da Fulani abu ɗaya ne a al'ummar musulmi na Najeriya. Zan so in gayyato Sheikh Ibrahim Khalil, wanda kamar yadda na faɗa shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, domin ya zo ya yi ta'aliki akan wannan. Sheikh Ibrahim Khalil.
Jiki da na zuciya ba kamar manzon mafarin gani. Allah ƙarshen zance ya kage fari kuma shi ne ya yi baki, ya yi kakkaura, ya yi dogo, ya yi siriri wani
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A halin hakika wannan ƙungiya da take kiran kanta suna Hausa Zalla ko kuma Hausawa ko kuma Hausawa su rabu da Fulani, kamar yadda shi kundin tarihi ya faɗa yanzu, Malam Ibrahim Ado Kurawa, shi ne na farko dai idan ka karanta tarihin Shehu sosai, to tun daga shekara da aka fara ƙoƙarin gyara a daular Usmaniya, shekara ta 1700 da wani abu, to babu wanda ya zo da gyara na tajdidi ko na islahi shamili sai Shehu Ɗan Fodiyo. Kuma babu wanda lokacin da ya tajdidin sai ya tafi kuma ya shekara 100 kyankyan tukunna, daga 1804 ko 1809 zuwa 1903, Ya zama da musulunci da kyansa yake tafiya, ba wanda ya shekara 100 kyankyan kamar na Shehu Ɗan Fodiyo. Kuma ya ci gaba da tahowa har yanzu, babu wata gwamnati mai marawa Shehu ƙarfi da goyon baya, amma har yanzu kuma tana nan kuma tana da tasiri. Don haka wannan kuma dole ne a yaƙi da shi, domin idan har daular Shehu ta ci gaba da tafiya, to ba yadda za a rusa musulmin Najeriya ko na Afirka, domin daula ce da ta yi tasiri a kan dauloli ba kawai na Mali ba, har irin su Sangaye, domin ga Ahmad Shisun Mas kansa yana aiko da fata wajen Shehu. Abu na biyu kuma, babu abin da zai rusa Najeriya sai Arewa ta rushe. Rushewar Arewa shine rushewa ta hanyar kabilanci. Ku da kuke nan zaune, kowannen ku idan aka je aka ɗauki DNA nasa aka ba a hankali, sai ka ga Fulatanci da Barbarci da Nufanci da Yarbanci har da Inyamuranci. Dukkan mu nan da muke nan ba wanda yake zalla shi kaɗai ne, babu shi. In kuma ya bincika haka, in kuma ya zo aka kalli kunnensa, aka kalli idonsa, za a ba da wannan da kunnensa da idonsa da hancinsa zai gaya maka waye shi. Don haka wannan wasa ne. Sannan kuma Sarkin Zazzau Jatau, ai shi ne ya fara yarda da Shehu Ɗan Fodiyo ko Bahaushe ne. Sannan Sarkin Bauchi Yakubu, ai Bahaushe ne, shi ma yarda da Shehu Ɗan Fodiyo. Alƙalin alƙalai na Kano Usman Bahaushe, shi ne ake cewa unguwar Hausawa, ai Bahaushe ne. Zaka babu wani ƙabilanci a daular Shehu Ɗan Fodiyo, domin ya sa harshen daula shine Larabci. Inda ƙabilanci ne sai ce Fulatanci. Kuma harshen da ya dinga wa'azi da shi Fulatanci, Larabci, Hausa, da su ya dinga amfani, ba inda ya canza. Kuma Shehu Ɗan Fodiyo ba wani abu ɗaya da ya mai nuna ƙabilanci, domin babu wani tajdidi da aka yi wanda ya nuna cewa musulunci tsantsa. Shi ya ce babban burinsa koyi da annabi ne. Kuma rayuwar Shehu Ɗan Fodiyo in ka bi ta a hankali, koyi ne da annabi 100% ba so ba ne. Kuma kowa ya san annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda da kabilanci ba, to shi ma ka Shehu Ɗan Fodiyo. Shi ya sa ma da aka ce da shi Mahadi, ya ce shi ba Mahadi ba, ya ce sam shi ba Mahadi ba ne. Kuma ya rubuce rubuce din ya tabbata shi ba Mahadi ba ne. Da aka ce shi sharifi ne, ka ajiye wancan waƙa ta Salihu Jankiɗi, ajiye ta siyasa ce. Da aka ce shi sharifi ne, Malam Abdullahi da Gwandu ya ce iyayenmu da kakanninmu ba wanda ya taɓa ce da mu sharifai, da ko ba sharifai ba ne. Kaga ba ɗaukaka yake nema ba, ba wata ƙasita yake nema ba. Lokacin da aka kafa daula da ta zauna daram, ya ce to kai Muhammadu Bello ɗauki gabas, kai kuma Abdullahi ɗauki yamma. Ya ce ni kuma zan koma karatu. Ya koma ya ci gaba da karantarwa da wa'azi, bai shiga harkar mulki ba ko ɗaya. Da aka Shehu Ɗan Fodiyo, inda alal misali ba don lokaci ba da gajiya, to da sai a kawo dalilai da suka tabbatar da cewa Shehu babu kabilanci a tafiyarsa, kuma baya kin Bahaushe, kuma Hausawa da yawa sun kawo masa cafa, kuma sun kawo gudunmuwa, kuma ya karɓi gudunmuwa. Babban abokin Malam Abdullahi na Gwandu ai Bahaushe ne. Kuma Akala Ali da ya taimaki Shehu Ɗan Fodiyo da raƙuma da waye, ai ba Bafulatani ba ne. Da haka Shehu Ɗan Fodiyo ba shi da alaƙa da ƙabilanci, amma waɗansu mutane suna so su yi amfani da wannan ne. Ba dan lokaci ya yi da gajiya ba, to da sai a yi magana da yawa, amma kun gaji kuna buƙatar hutawa. Salamu alaikum.
Mun gode ƙwarai da gaske Sheikh Ibrahim Khalil, a mataimakin shugaban majalisar malamai ta wannan ƙasa ta Najeriya. Mun gode da wannan gudunmuwa da aka bayar.